نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Ba zan tsawaita ba saboda ina so mu amfana da waɗannan fiskoki na manyan malamai wanda Allah ya azurta mu da su yau a wannan gari na Abuja. Kamar da za a iya gani, kowace kujera ɗauke take da wani dakta daga cikin dakatiran ilimi, matasa waɗanda suka yi digiri da digirgir a fannoni daban-daban na ilimi. Allah ya azurta mu da su a nan garin Abuja, kuma insha Allahu kowa daga ciki ko da minti 10 ne za mu so insha Allahu ta'ala a ainihin tofa mana abin da ya samu insha Allahu ta'ala. Sai dai zan fara gabatarwa da shi mai nema ya kubce, Dr. Abdul Muttalib. Shi Dr. Abdul Muttalib, bayan kasancewansa dakta masanin addini, masanin tattalin arziki wanda ƙasa ke buƙaci da shi. Sannan a kusa da shi, duk mai kallon Wisal TV, tashar sunna ta musulunci, to ya san Dr. Magaji Fadlu Zarewa, ɗaya daga cikin matasa jahabiza a ilimi wanda Allah ya azurta mu da su a ƙasar nan, kuma an dawo karatu ana ci gaba da gwagwarmaya. A tsakiya kuma ga shugabana, shugaban majalisar malamai na jihar Katsina gaba ɗaya, Dr. Nasir Abdulrahman. Shi ma malam gashi. A kusa da ni kuma akwai Dr. Sabi'u, shi ma daga jihar Katsina, insha Allah, Abdulrahim, Dr. Sabi'u Abdulrahim. To muna roƙon Allah ta'ala, Dr. Abdulrahim Sabi'u, kun san Turawa sun kawo tsarin a fara da sunan baba, kuma abin ka da mu yake kullum. To Allah ya ba mu makharaj. To ƴan uwa, insha Allah ta'ala ban so in ci lokaci, za mu ba waɗannan manyan malamai dama mu ji saƙon da za su faɗa mana a wannan majalisi namu. Kafin malaman su ci gaba, wannan majalisi ya mashayikh, majalisi ne da aka kafa shi domin karanta tarihin sahabban manzon Allah. A dai Bahaushe ce a rashin uwa akan yi uwar ɗaki ko? To ɗan abin da muke iyawa, an ɗan jagwalgwala, an sauke suwarun min hayati sahaba ko? Haka ne? Sai kuma suwarun min hayati tabi'in. Na ga shi ma an sauke shi ko? Na ɗaya da na biyu ne ko? Yawwa, to sai kuma an sauke as-salasun al-mubashshiruna bil janna. A yanzu kuma majalisin ana karatun Mufsidatul Qulub. So wannan shine ɗan abin da ake a majalisin, kuma duk ranar Talata, rana irin wannan ake wannan majalisi, shekara da shekaru, ba rani ba damuna, ko da yaushe ana abin da ake iyawa. So muna roƙon Allah ta'ala ya amfane mu da abin da waɗannan malamai suka zo da shi. Insha Allah ta'ala za mu fara da shi shugaban majalisar malamai, Dr. Nasir Abdulrahman, shugaban majalisar malamai na jihar Katsina. Falyatafaddal mashkuran. Allah shi ya tumana. Wannan
A na wuce nan.
A ina jin ai ya tsara nan. Ya je gidan uku.
Ai lalle ka.
Yawwa, insha Allah.
Amma kuma ban shiga uku.
Yawwa, da ma an kari. Wannan ana ya ƙara da shi.
In kuna buƙata.
Amma dai wannan insha Allah sauti ya sai insha Allah.
Masha Allah. Allah har yanzu ban kamo ka ba.
Za ka mu yanzu.
Aminu iyaku. Minti 10 ko?
Kai za ka yi ta'asiri, kai ka assara karatunka, sai a ɗan jefa kalmomi kawai.
Me zan assala wanda ban sani ba? Zaɓen mun tafi to.
Ai matasa ne a wurin.
A yanzu ban ga sunan da ka ban gan shi ba gaskiya. Sauran duka babu, ba mai live a ciki, na ga suna da yawa. Na gan su ba ɗaya ba ma, amma kuma Ba wanda ya nuna kuma bari ka ga. Ka tsaida? Rubuta. Gata?
Kaduna gashi nan.
Gashi wannan ko? Haka? Ayya. Tsaya tsaya tsaya.
Ba ka.
To ka gan su da yawa. Okay to. To ai kaga okay to yayi. Shi wannan ba gurin makala shi sai na riƙe ko? To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqal kainat wa tafaddala alaina bijudihi war rahmat. أنزل التوراة والإنجيل وأتمها بالآيات البينات، علام الخفيات قاضي الحاجات، والنظر إلى وجهه منتهى الغايات، لا يعزب عنه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماوات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام ذي الملكوت والجبروت، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل بالمعجزات، وعلى آله وأصحابه ذوي الفضائل والكرامات. Bayan haka ‘yan uwana ɗaliban ilimi, ina muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, ina ganin fuskoki waɗanda kamar na san su, wataƙila saboda irin zirinmu ɗaya, irin manhajinmu ɗaya, irin tsarinmu ɗaya, mahanganmu ɗaya, ƙila shi yasa nake ganin mutane kamar waɗanda na saba da su. Ban san ni ma ko haka kuke gani na ba. Na? Haka kuke gani na? Kamar kun san ni. To alhamdulillah. Ba ni kaɗai ba, da ni da abokan da'awa, wanda a matsayina na ƙaramin sa a da'awa shi yasa zan fara. Kun san in za a yi gini ya karko dama a hankali yake fara har ya girma. Saboda haka insha Allahu ta'ala idan na fara za su biyo baya inda ne ba daidai ba su gyara. Allah ta'ala ya mana muwafaka, ya datar da mu ga faɗa muku abin da yake shine mafifici a gare ku, kuma ya sa da abin da muka faɗa mu yi aiki da shi gaba ɗayanmu. Babu ko shakka ɗan uwa a Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, ni da ɗaɗɗan sani ne a wajensa, shi ma kuma da ɗaɗɗan sani ne a wajena. Sama da shekara 20 mun zauna mun tsuguna gaban malami ɗaya, a Sheikh Ahmad Algarkawi, wanda ake ce ma a tsaya dai Algarkawin tukun, kila ba ku san wancan sunan ba, duk da yabo ne, ba wai na ki faɗi ne dan ba yabo ba ne, yabo ne, amma dai ban sai ko har yanzu ana yi ba. Jagoran at-tatbiq da ke Kaduna. Kuma babu ko shakka mun tasirantu da manhajinsa da tsarin karantarwarsa kafin mu tasirantu da wata karantarwa wadda za a iya haɗawa daga baya, shi ma ba wai a batta shi ba. Babban abin da zan faɗa maku wanda watakila ni ya cancanta in faɗa ba ‘yan uwana da muka zo da awa tare ba, shine abin da na sani wanda ke da alaƙa da waɗannan darussa da aka yi a wannan masallacin. Wato karatun da ya shafi sanin suwaye Suka zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sanin suwaye sahabbai, waɗanne iri ne su, me suka yi suka samu abin da suka samu na daraja, na martaba, na cin nasarar kasancewa su ne waɗanda suka yaɗa wannan addinin fiye da kowa. Su ne manyan jagorori da duniya ba ta ga waɗanda aka yi matarbiyya suka karɓa ba kamar su. Sheikh Algarkawi ranar Alhamis ita ce ranar da shi kuma yake gabatar da karatun tarihin sahabbai. Kuma wannan rana ita ce ranar da za ka iya cewa ranar cikan majalisi fiye da koyaushe. Saboda me? Saboda alfanun wannan abin da ake karanta. Shi yasa yadda kuka ji malam ya karanta muku suwarun min hayatis sahaba, an yi kuma suwarun min hayatit tabi'in. Tsari ne muka koyo daga shi malam ɗin, domin idan matasa suka san suwaye sahabbai, waɗanda sahabban nan matasa ne zarata, babu shakka zuciyarsu za ta fi kwaɗaituwa da su koyi da su, kuma za su zabura su zama masu kishin addini yadda ya kamata da ikon Allah. Shi yasa ni kaina ni ma a ƙauyenmu Funtuwa, ni ma sai da makaranta suwarun min hayatis sahaba da kuma suwarun min hayatit tabi'in. Min hayatis sahaban guda biyu shi ma kamar yadda kuka sani bolan biyu, in ka haɗe sun kai wajen shafi 1000. Kullum aka zauna a yi sahabi ɗaya. Aka kuma yi suwar min hayatit tabi'in a tsawon wasu shekaru. A al'ada ta bana maimaita littafi, balle yanzu zamanin social media. Duk inda na yi littafi kawai na wuce. In kana nema kawai ka nemi ɗaukar da aka yi ka abin nan. Tun ba wannan wayar da ake ɗauka nan da nan a kaset ma ni duk in na yi karatu sai na ɗauka, saboda na ga darasi a wajen wasu malaman. Sai a je a maka sharri, a ce ka ce, alhali baka ce ba. An taɓa mun haka a Kaciya, aka kai ni wajen hakimi kudancin Kaduna, aka ce na ce, na ce ban ce ba. Dama tun da aka gayyatan na je da plate CD na karatun na ranar da aka ce na ce. Na je da kwafin hakimi, na je da kwafin DPO saboda an ce hada DPO. Na je da nawaye duk. Na ce kuma in sun ba da dama a sanya nan su ji abinda aka ce na ce, na ce. Idan babu wannan ɗaukar, kaga kila da ba a samu wannan abin nan da. To kamar yadda na ɗauko muku al'ada ta bana maimaita littafi. Idan dai ba karatu ne na zaure, wannan ya zo ya yi littafin wani kuma yanzu ya zo bai kai wani ba, dole nan zai fara. Amma in dai karatu ne na bainal maghrib wal isha, karatu na kowa da kowa, maza na ji a nan, watakila mata na ji daga gidaje, to ban maimaitawa. Amma duk da haka saboda mahimmancin karatun tarihin sahabbai, Katsinawa suka matsa dole sai da na maimaita suwarun min hayatis sahaba a Katsina kuma a Ɓatagara. Wannan dan ku gane muhimmancin wato sanin suwaye sahabbai ɗin, wanda idan ya zama cewa ka san sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan zai sauwaƙe maka koyi da su, wannan zai maka shimfiɗa ta ka gane cewa mutane ne su. Duk yadda kaga sun yi aiki, duk yadda kaga sun yi wa addini hidima, duk yadda kaga sun yi wani aiki da ya burge ka, kar ka taɓa tunanin a'a mala'iku ne ni ba zan iya ba, ai ni mutum ne. A ba haka ba ne, mutane ne, hum bashar. Da haka bi wus'ika an tata'assa bihim, zaka iya abinda duk kaji sun yi, to Allah ta'ala ya baka ikon kai, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Da bai baka ikon kai ba, da bai ce kai koyi da su ba, wanda su ne magabatanmu na farko, ar-ra'ilul awwal, waɗanda yin koyi da su zai haife maka ɗa mai ido. Sannan a cikin Karatun sahabbai, na tabbata duk waɗanda aka yi da su, kowa ya ji sahabin da ɗabi'arsa ta fi kusa da tashi ɗabi'ar. Haka ne ko ba haka ba ne? Ina so girgiza kan ya yawa tukuna don in san wa zan kamo. Da aka yi karatun sahabbai aka gama, kowa ya ji sahabin da ɗabi'arsa, irin yanayin rayuwarsa ya fi kama da abin da zai yi saurin kwaikwaya, ko ba ku ji ba? Yawwa, to kai mai ƙwarai, waye wanda ka ji rayuwarsa ta yi kama da taka? Ma'ana ɗabi'arsa za ka iya saurin koyan abin da ya yi. Na'am. Az-Zubair ibn al-Awwam. Menene abin da ya kware da shi wanda ka ji zai fi maka saukin koyo? Jaruntarsa. Jarunta ta wajen yaƙi ko ta wajen me?
Da yake cewa
Na'am.
In ya tabbata an kashe ma'aiki Makka, to bare bar sai dai wanda ya kashe ma'aikin uwar shi ta yi. Wannan ne ya burge ni yake.
Allahu akbar. Kun ji abin da ya ce? Ya ce Zubairu bin al-Awwam ya ce in ya tabbata an kashe ma'aiki a garin Makka, to wanda ya kashe ma'aikin sai dai uwar shi ta haifi wani. Kun tuna wannan maganar? Kun tabbata Zubair ne ya yi ta? Na'am? Ta, kun yi shiru. Zubairu bin al-Awwam shine yayin wannan maganar? Malamai? Ai su ne malaman. Ina wani a cikin ku wanda shi kuma ya ji cewa wannan ma'ana kai dai wannan kalmar kai ma za ka iya yin ta. Allah ya samu dace. Ina wani? Waye mentor ɗinka a cikin sahabbai? Dole ka gane mentor ɗinka. Manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ba sahabbai area of specializations, kowa da inda ya kware da yunwa. Har manzo Allah ya tambaye shi, menene kuma wannan? Ya ce manzo Allah ina tarawa ne in kayi baki. Wane ne wannan? Na'am? Ya salam. Ha? Har manzo Allah ya ce masa anfiq ya, sunan da ke jira, anfiq ya Bilal wala takhsha min dhil arshi iqlala. Manzo Allah ne ya gan shi yana dan tara dabino a cikin wata yar jaka. Ce me kenan kuma? Ce manzo Allah ina ajewa ne in kai baki. Manzo sallallahu alaihi wasallam yakan iya baki ba abin da za a ba su a cikin gida, sai dai hada su da wani a wani lokacin. Yace yana tarawa ne in manzo Allah ya baki a ciyar. Yace Aba Bilal, ka ciyar kawai, kar ka taba jin tsoron mai al'arashi. Mai al'arashi ba, al'arashi. Ka san me yasa ya ce mai al'arashi? Na'am, ba mai shi sai shi, kuma sannan yafi komai girma. Mai al'arashi ya ce kar ka taba jin tsoron zai baka kaɗan. Shi ke da al'arashi, ya za ya baka kaɗan? Ba zai baka kaɗan. An kaga wannan yana nuna shi gurinsa me? Gurinsa ya zama ya ciyar. Zaka samu wani daga cikinsu babban gurinsa ya rangada alƙur'ani, ya rera. Manzo Allah zai ce masa, da ka ganni jiya ina jin karatunka, ce idan lahabbartuhu laka, da na san kana ji da na yi me, da na rangada maka, da na rera maka shi, da na ƙara fekewa. Ba abin da yake jin daɗi kamar wannan ɓangaren ƙwarewarsa kenan. Shi kuma wa kenan? Na Abdullahi bin Mas'ud, hanya kuwa? Yawwa, Abu Musa al-Ash'ari. A daidai lokacin da zaka samu wani shi kuma babban abin da yafi ƙwarewarsa, babban abin da yake ƙosawa ya gan shi a cikinsa, shine ya ji yana ɗiba sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ka bai iya tashi, bai iya barin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga yunwa, ba iya tashi ya ce sai ya ji ya nemo abinci. Ya zo yana malolowa a masallaci, ana tsammanin ya ce wallahi tsammani suke yi me Ba mutuwa ba. Farfadiya yake, ya ce wallahi ba wata farfadiya. Ya ce yunwa ce, in sa dutse in ɗaure a cikin. Bai so ya yi nesa, manzo Allah ya zo ya ce, ya ma'asharan nas, kaza wa kaza. Manzo Allah ya zo ya ce kaza, ya ce, man waza? Abu Huraira radiyallahu an. Haka sahabbai suke. Wani kuma ba abin da ya dame shi, abin da babban abin da yake so har focusing yake yana targeting. Yaushe ne wata buƙata za ta zo manzo Allah, ni kuma in tanaji kayan yinta. Shi dan gatan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Har ta kai masa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk duniya, duk duniya ba kuɗin da suka masa rana kamar kuɗin wannan. Shine wa? Abubakar Siddiq. Ma nafa'ani malu mri'in ma nafa'ani malu Abi Bakr. Ba dukiyar da ta tsina namun wani abu ta amfane ni kamar irin yadda dukiyar Sayyidina Abubakar ta amfani. Babban abin da ya dame shi shine ya shirya wa manzon Allah abin da yake so a rayuwa. Shi yasa zuwa ya ta kiwata dabbobi na hawa guda biyu na musamman, saboda tunanin tunda aka fara hijira ana yi, to wata ran za ta zo ga manzon Allah, to bari ya shirya. Manzon Allah da cewa zai tafi, ya jawo mai dabbobi ya ce zaɓi taka, dama na aje su tuntuni. Manzon Allah yana kamawa ya ce bi samaniha, zan biya kuɗinta. Manzon Allah bai so ya zama ci ma kwance yana zaune kana kawo masa. Haka yake. Zaka samu wani kuma a cikin sahabban babban abin da yafi kwarewa shine shi ko ya ga mai neman cin mutuncin shari'a ko mai neman taba manzon Allah, shi ko kaga fushin shi. Da'ani adrubu unqahu ya rasulullah, banni in sara wuyansa. Man sahibu hadhihi kalima? Umar bin al-Khattab. Ba sakaci ba sauna. Yanzu nan in za a ce ga wani zai lakucewa shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hanci, ga wani yana kawo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasa, ga wani yana wata wata yana kaza, babban taken sa da ani adrubu unqahu, banni in sara wuyansa. Wannan gwarzantakar tasa, wannan jaruntakar tasa haka ce. A daidai lokacin da za a samu wani shi kuma babban abin da yake dako yau wurare su zo na an shiga ana buƙatar ya za a yi a ɗauki ɗawainiyar aikin Allah, shi ko ya ɗauki gabara gaba ɗaya ya ce shi zai shirya runduna gaba ɗaya, shi zai share wa mutane hawaye gaba ɗaya. An zo runduna za a yaƙi, gaba ɗaya shi ya kayan rundunar yaƙin. An zo al'umma ta rasa ruwa, gaba ɗaya shi ya tari gaban sema musulman Madina ruwa daga Bayahudi. Dukiyarsa har ya kai ya cancanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa yayi abin da ya ga dama kawai, indai aljanna ce sai ya je. Ma darra Uthmanu ma fa'ala ba'da al-yawm. Ya gama, ya kai kawai shikenan, an karɓa. Saboda haka baya da matsala da ikon Allah. Haka sahabbai suke daban-daban, kowa ya gane ina ya kware. Kai a ina ka kware? Qimatul mar'i ma yuhsinu. Darajar mutum a gane me yake kyautata, me yake iyawa, me ya kware. Amma yanzu kai da za a tambaye ka me ka kware, dan Allah me ka kware? Wani abin kirkin ka kware da shi? Mu dai ko da ba mu kware da da'awa ba muna karambani. Kai kuma ina ka kware? Na'am, dole ka gano inda ka kware. Qimatul mar'i ma yuhsinu. Darajar ka shine a gane me ka kware, me kake iya kyautatawa. Idan ba abin da ka kware wanda zaka kyautata, a san ka a nan, a san ka a fagenka, kai ma in ka tashi lahira aka ce maka to ga aljanna nan, amma faɗa abin da za a kai ka da shi. Me ya kai wanda za a kai ka? Me za ka lalubo? Sallolin farali guda biyar? To waye bai yi? Azumin Ramadan? Azumin Ramadan, to waye bai yi? A koko aure zaka ce? Gariza ce, kowa yana so yana yi. Me zaka ce? Dole ka samu abin da ka san ka ɗara tsara.
Ka gane ga wani abu nan wanda ahtasibuhu inda Allah, ina da wani ɓangare wanda na ƙara akan farali, na yi wani abu wanda ina sa ran ta nan wajen zani aljanna. Amma ka zauna haka nan kana matashi baka san ina ka kware ba. Sai ka ce samarin zamani da ake tilasta makaratu. Ka san mu a jami'a muna ganin wani, sai ka ga wani wai abin da ya kawo shi ya zo wannan course ɗin yake karanta biology ko microbiology, course ɗin mata, wai saboda budurwar shi shi ta ciko shi ta zo. Saboda haka budurwar shi tana microbiology, da haka shi yasa ya zo microbiology. Ba wai ya gano me ya kware, me yake iya yi ba ne, ba ya gano me in yayi zai gama lafiya, zai fita kila da first class, kila da kaza ba. Bai tsaya ya gano me ya kware ba, me yake iyawa. Babu shakka masu tarbiyyar yara su suka fi cancanta su gano, ya zama akwai guidance and counseling tun daga farko. Amma kai kuma yanzu ka girma, ka zama matured, me yasa baka gano ba? Ka gano ina mailin ka yake, mana ina ka fi karkata, me ka fi ganewa, me ka fi iyawa. Da yawa yara za mu tambaye su me ka fi iyawa, yana ɗan sakandare yana kaza, me za ka karanta, me kaza, wallahi dai sai abin da muka ci. Saboda me? Saboda sata zai iya cin. Inda ba sata jarabawa zai iya ci ba, ai ya san wanda ya iya, ya san topic ɗin da ya fi ganewa, ya san abin da ya fi iyawa. Wallahi kai ma ka gano me ka fi iyawa, ka gano me ka fi ƙwarewa. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Kowa ya fi kowa sanin kansa, duk uzurin da zai kawo kuwa. Ko kayi abu kai ta kawo uzuri, wallahi kai ka fi kowa sani da uzurin ma ko babu uzurin ma, na gaske ne ko na ƙarya ne, kaza ne, me ya faru, me ka fi kowa sani. Kai ka fi kowa sanin kanka. Ka gano menene kake iyawa, me kake iya itikani, menene zaki. Sabon dai manzo Allah kun ji wasu abubuwa daga cikin su wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma dukkan su ya gano menene ya fi. Tun ma kafin mutum ya zama sahabi, manzo Allah ya gano abin da ya fi dacewa da shi. Abdullahi dan Mas'ud ya gano masa innaka gulamun muallam, kai zaka iya ɗaukar karatu, kai yaro ne wanda zai iya ɗaukar karatu. Ƙarshe sai da ya zama me kunaifun muli a ilma, gwarzo wanda aka cika shi da karatu. Gashi dan hikin nan, shi ba girma ba sai bala'in karatu. 70 sura min fami rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya gano wanda yafi kowa tausayi al'ummarsa da imani, wanda in ba imanin annabawa ba wanda ya kai nashi, kuma ya faɗa shi manzo Allah. Sayyidina Abubakar ya gano ashaddu fi dinillah. Umar ya gano alamuha bil halal wal haram. Mu'az ya gano afraduhum wa Zaid, wanda yanzu ka kawo mai duk lissafin duniya sauƙi zai masa. Dan duk wanda kaji ya kware a harkar ilimin gado, to ya lissafi ƙwaƙwalwa akwai lissafi. Kai ma yanzu dolan ka ka gano menene wai wurinka, menene fagenka. Wannan abin da kake ta yi, kake ta yi, kake ta yi, wataƙila ba fagenka ba ne. Ka gano meye fagenka. Allah ta'ala ya samu dace, Allah ya samu mun gano fagenmu, mu tsaya mu yi abin da duk za mu iya, mu jajirce, mu yi tsayin daka, ya zama cewa mun ba mara kunya. Kar mu zama mu la fil aili wa la fil nafir. Mu ba mu iya komai ba, mu ba mu san cewa me muka kware ba, mu ba mu san me ya dace da rayuwar mu ba, mu ba mu san ina ya kamata ba, mu san kuma waye mentor din mu ba. In ka gano inda ka kware, ta nan zaka gano mentor ɗinka wanda shine a nan ɓangaren da kake so ka kware, to shi kuma a nan gurin ya ja gaba. Da haka da shi zaka riƙa koyi, zaka riƙa bi, zaka yi ƙoƙari ka ga abin da zaka yi. An rubuta mun cewa lokaci saura minti 2 daga sadda aka rubuta, kuma ina jin na yi minti 2 ko insha Allah ta'ala zan dakata a nan in ta hutu ina kallon malamai. Allah ya samu dace, Allah ya mana gamdakatar. Assalamu alaikum warahmatullahi.
A ƴan uwa, mun saurari irin wannan rugugin lacca mai taɓa zuciya daga babban malaminmu a Sheikh Dr. Nasir Abdulrahman, shugaban majalisar malamai na jihar Katsina gaba ɗaya. Muna ganin malam matashi, amma duk wani malami da yake jihar Katsina ƙarƙashin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙarƙashin wannan matashin dakta yake. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwa albarka. Abinda malam ya faɗa mana, Allah ya zo nan mana da shi a cikin zuciya, ba mu ikon aiki da shi.
To a kusa da dakta akwai wani daktan, Dr. Abdulrahim Sabiu, shi ma dai daga jihar Katsina. Malam za mu ba shi ma ko da minti 10 ne, lokacin namu ne, da za ku daure sai mu kai safe. To amma tun da lokacin bai da yawa, abin da ya samu sai a taɓa. Da yake su malamai suna iya naɗe lecture sati guda a cikin minti 10, tun da Allah ya bada abin. So malam sai ya taɓa mana abin da zai taɓa. Muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala Rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa ba'd, ‘yan uwa manyan malamai da suke zaune a wannan layi da nake, ‘yan uwa masu daraja, ina ma kowa gaisuwa mai cike da girmamawa da mutuntawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na yi godiya ga Allah mara iyaka, na yi murna matuƙar gaske samun kaina a wannan majalisi mai albarka, kuma shi ɗan uwa Sheikh ya yi bayanin majalisi ne na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana majalisi ne na masoyan masoyan manzan Allah. Don haka wannan majalisi ne na ku masoyan manzan Allah. Allah ka haɗa mu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina addu'a Allah ya saka wa malaminmu Dr. Nasir Abdulrahman Ahmad Abu Khalil da alkhairi akan wannan tofa albarkacinsa da yayi. ‘Yan uwa, a gurguje a taƙaice, su sahabbai makaranta ce. Wato idan kana jin ɗabi'u, kana jin halaye, kana karanta rayuwar waɗannan magabata managarta sahabban Annabi, wani lokacin idan ka kalli rayuwarmu a yau sai ka ga kamar abin da bai faru ba, kuma gaskiyar magana abin ya faru, kawai ratacce tsakaninmu da su tana da yawa. Imanin ba irin nasu ba, tsoron Allah sun ɗara mu, amanar tasu ta wuce tamu, nagartar ba irin ba, zamanin ma hatta iskan da suka shaƙa ya ɗara iskan da muke shaƙa. Na gaba yayi gaba, aka ce na baya. Shi sanya hasara ta cika hasara ga mutumin da yake aibata ko yake cin zarafi ko yake ɗauko wasu maganganu marasa tushe, marasa daɗi ya jingina ga waɗannan tsarkaka. Ku tausaya ma masu wannan muguwa hanya, masu riƙe da wannan mugunya aƙida. Wallahi ina tausaya wa irin waɗannan mutanen. Zan kawo ƙissa guda biyu kafin lokacin da malam ya bani ya ƙare. Ƙissa ta farko ta zo cikin littafin Sifatu Safwa. Wata rana Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, yana tafiya shi da ayarinsa, shi da abokan tafiyarsa. Wane ne na ce? Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara yarda da shi da mahaifinsa. Cikin rana, a daidai lokacin da ake wani irin garjin rana, tsananin zafin rana, suna tare da guzirinsu na abinci. Abdullahi ɗan Umar ya ce wa abokan tafiyarsa, ku kawo sufra, ma'ana a kawo abincin nan a zuba a ci. Sun sanya kafin su fara ci, sai ga wani makiyayi na bisashe na ƙananan dabbobi zai wuce ta inda suke. Sai Abdullahi ɗan Umar ya ce, bawan Allah, kai ma bismillah rabanka ya zo, kai ma zo sa hannu mu ci abinci. Sai ya ce, azumi nake yi. Abdullahi ɗan Umar ya ce, bawan Allah, a irin wannan yanayi mai zafi, a cikin wannan tsaununnuka ga dabbobi, kuma kana azumi?
Ya ce bawan Allah, tafiya ce doguwa. Ya ce shekarun da muka yi muna yin ta mun kusa isa inda muke so mu tai. To kafin mu yi da isa ya kamata ka ɗan samu guzirin da za ka tafi da shi. Tafiya ce mai nisa. A yanzu dukkan mu nan tun da aka haife ka fa aka ce to tafi wajen Allah, kake tafiya yau shekara 30. Ka kusa zuwa? Waye ya kusa isa? Waye kusa isa? A'a, ka shekara 40 kana ganin zaka jama'a waye kusa isa yanzu? Waye kusa isa gari? Ya? Ma Nasir ya kusa isa ko? Ya ce tafiya ce mai nisa, muna ta tafiya. Aiko ya kamata mu yi guzirin abin da za ya amfane mu in mun isa. Abdullahi ɗan Umar sai ya masa wata jarabawa, ya ce to bawan Allah, cikin dabbobinka ka sayar man da ɗaya. Idan ka sayar man da ɗaya, za mu gyara ta a shirya abin da za ka yi buɗe baki, in biya ka kuɗi kuma ka ci ka sha. Sai ya ce wannan dabbobin mai gidana a matsayina na bawa ya bani amana nake masa kiwo. Ya ce ba mallaki na ba ne, ya za a yi in sayar maka da wata dabba? Sai ce bawan Allah, in ka je ka ce wa mai gidanka kyarkeci ya cinye ɗaya ko ɗaya ta gaza, menene ba za ka samu mafita ba, kuma ga kuɗinka ka sanya a cikin aljihu? Sai wannan bawa makiyayi ya ce fa aina Allah, idan na yi haka to Allah da yake kallo na ai yana kallo na, ya za a yi haka ya faru da ni? Abdullahi dan Umar sai ya maimaita kalmar da shi wannan bawa yayi, fa aina Allah, ina bawa, ina Allah, ai Allah yana kallo na. Abdullahi dan Umar ya ce sai ya sa aka yi bincike a ina wannan bawan yake, aka gano mai shi, ya samu mai shi, ya gaya ma shi da Allah ya sayar masa da wannan bawan da kuma dabbobin da yake kiwo, ya ce aikin Allah za mu haɗu mu. Ya sayar masa da bawan da waɗannan dabbobi, shi kuma Abdullahi ɗan Umar ya bayar da wannan dabbobin ga wannan bawan, ya ‘yanta shi ya zama ɗa. Wane darasi ka fahimta? Me ka ƙaru da shi a cikin wannan ƙissar? Waye ya? A ina ka fahimci riƙon amana? A lokacin da aka ce ya sayar, naji, sai kuma wane darasi ka ƙaru da shi? Tsoron Allah, ina ka ƙaru da shi? Ban ji ba. Eh? A cikin kissa a ina ne daidai gabar da ka ƙaru da tsoron Allah a ciki? Yace fa aina Allah, sai wani darasi ka ƙaru da shi? Azumi a cikin tsananin wahala. To darasi me aka ƙaru da shi a cikin darasin? Eh? Mutum ya tanadi tafiya. Yau kai shekara nawa kana tafiya? Saura shekara nawa ta ƙare ka ka'i da isa? Ai inna lillahi wa inna eh dukkan kan hanya fa muke. Ashe kai dan tanadi, ka dan yi guziri, domin tafiya da yace dole dai kana da abin nan, dole dai akwai inda zaka isa. To yaushe zamu isa? Isa cin agogul ka gani yaushe zaka isa. Sai wanda darasi ka ƙari da shi? Google ba ta gano wannan? Akwai matsala. Wallahi ka yi tanadi ɗan uwa mai daraja. A cikin rayuwarka ka ɗan yi ƙoƙari kana ɗan tanadin abin tafiya. Allah ka sa mu isa lafiya. Allah ka sa mu sauka lafiya cikin aminci. Kuma Allah ka haɗa mu da rahamarka, ka tausaya mana. Ƙissa ta biyu, malam, ko lokaci na to ina jin in lokaci na yayi sai in tsaya a nan, saboda ga manyan malamai za su ainihin tofa albarkaci. Ina maku fatan alkhairi, Allah ya sa albarka.
Ga shi Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna da yake tsaye tsayin daka laila nahara wajen karantarwa, kuma Allah ya muku sakamako da alkhairi da kuke bada goyon baya, kuke zaunawa don ku ƙaru, don ku amfana. Allah ya ƙara ma majalisin albarka. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum.
To, a takbir. Na san irin wannan karatun ba za a so a tsaya ba, domin an fara ɗebo ƙisoshin ne sala-sala ake cewa ko shine amfanin idan Allah ya azurta ku da baƙi irin waɗannan, wato ku amfana da su. Kullum muna roƙon Allah ya kawo baƙon da zai ci da ɗan gida, yau ba kaɗai wanda zai bamu abinci ba, a wanda zai bamu ilimi, amma in ya haɗa mana da abincin ma ba laifi. To muna godiya Dr. Abdulrahim Sabiu daga jihar Katsina. Shi malam da yake zille-zille, wato dakta, za mu ƙyale shi sai daga ƙarshe, kuma za mu so ko kaɗan ne taɓa mana tattalin arziki. To amma kafin shi ga ɗan uwa Dr. Magaji Fadlu Zarewa, falyatafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna roƙon Allah ya saka wa Malam Ibrahim Aliyu da alkhairi. Da ba don jajircewar shi ba gaskiya da yanzu kila muna hotel mun fara shirin bacci, in ji malam. Amma gaskiya ya nuna kwaɗayinsa ƙwarai da gaske na aƙalla a zo wannan majalisin ko da gaisuwa ne a yi, wanda zai sa haka ya ƙara ƙarfafa 'yan uwantaka da take tsakaninmu ta musulunci. La'alla yanzu wasu da yawa sun gane fusakun wasu daga cikinmu, kuma ko'ina suka gansu za su iya zuwa ko da sallama ce da gaisuwa su yi. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, kuma da shi 'yan uwantakan musulunci ta girmi kowace 'yan uwantaka. Abu na biyu, malamanmu da suka yi mana karatu, shugaban majalisar malamai ta jihar Katsina, Sheikh Nasir Abdulrahman, Allah ya saka masa da alkhairi, ya taɓo mana rayuwoyin sahabbai daban-daban, waɗanda kuma kowanne ya ciro mana wata fa'ida da za mu iya ƙaruwa da ita cikin rayuwar wato sahabban da ya taɓo mana. Hakanan Malam Abdulrahim ya taɓa mana rayuwar Abdullahi ɗan Umar. Zan karanta mana wani hadisi in ga irin tsokacin da za mu yi a cikin shi. Al-Imam al-Bukhari da al-Imam Ahmad ɗan Hanbal sun rawaito wani hadisi daga Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu an. Sayyidina Abu Hurairah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari, yake cewa bainama rajulun yamshi ala baqaratin lah aw kama qala. Wata rana wani mutum yana tafiye, ya suƙu baqaratan lahu, yana janye da wata saniyarsa, inji manzon Allah, yana janta. La'alla tana da abin da ake cewa asirka ko makamantansu, ina dai janye da ita. Kawai sai zuciyarsa ta raya masa, sai ya canja shawara. Farakibaha, kawai sai ya koma ya ɗare saniyan nan ya hau kanta. Wa darabaha, sannan kuma ya riƙa dukanta wai tai sauri. Sai saniyar ta buɗi baki ta ce, inna lam nukhlaq li hadha. Sai ta ce, mu fa ba dan haka aka halicce mu ba.
Sai mutane suka yi ta mamaki. Baqaratun takallam, saniya mai magana? Ya za a ce saniya tana magana? Sai manzon Allah ya ba da wani darasi wanda za ka gane suwaye sahabbai. Sai ce walakinni uminu ana wa Abubakrin wa Umar. Sai ce amma kun gani ɗin nan da Abubakar da Umar, wallahi mun yi imani da cewa saniyan nan ta yi magana. Zuwa ƙarshen hadisin, domin ya ƙara kawo mana ƙissar kuma mai makiyayin dabbobi shi ma, wanda shi ma suka zo suka buga da kyarkeci da yake so ya ci masa dabba. Amma abin da nake so a nan ba ta'aliki na ba akan magana ba ne. Ya kamata irin wa'innan karatuttukan da muke ji kuma muke saurara su dawo da mu cikin hayyacinmu na tunatar da mu cewa me yasa Allah ya halicce mu. Tambaya ce da ya kamata kullum kowanne bawa ya riƙa wa kansa, kamar yadda kake tambayar kanka me yasa da safiya ta tashi kai wanka ka fita daga gida, ina za ka, me za ka yo, me kake nema? To ka ƙara da tambayar da a kullum ka yi wa kanka, menene dalilin da yasa Allah ya halicce ka? Afa hasibtum annama khalaqnakum abatha. Allah ya ce tsammanin ku kawai saboda wargi da wasa da rashin lissafi da rashin manufa, Allah ya ce tsammanin ku abin da ya sa maka halicce ku kenan. Tafiyar da malam yake gaya mana, sai Allah ya ce wa annakum ilaina la turja'un, ba za ku dawo gurin mu ba. To idan ka gano manufar da ta sa Allah ya halicce ka, wannan shine zai baka damar kuma wata yi wa kanka wata tambayar, ina yin abin da aka halicce ni dan shi? Idan ka gano wannan shine zai sake baka wata tambayar, abin da aka halicce ni dan shi da nake yi, ina yi yadda ake so na yi? Saboda wa'innan abubuwan sai sun haɗu sannan za su iya baka sakamakon da kake fata ko kake jin labari Allah ya yi alkawari ga waɗanda suka san manufar halittarsu kuma suka tsaya akan abin da ya sa Allah ya halicce su. Kar ya zanto cewa dabba ta fi ka sanin me yasa Allah ya halicce ta. Domin yanzu ga saniya ta yi magana ta ce ita ba manufar halittarta da Allah yake nan ba, tana da manufar da ta sa Allah ya halicce ta. Idan ya zanto haka, kama ƙara da wata ƙissar ta Ashabul Fil, lokacin da Allah yake ba mu labari, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ko? Wannan fil ɗin jagoran giwayen mai suna Mahmud, haka malaman sira suka ce sunan shi kenan, shi wannan giwan wanda shine yake jagorantar tawagar giwaye da aka zo za a rushe ɗakin Ka'aba da ita. Wannan Abrahata a hanyarsa ta shigowa Makka don ya rushe Ka'aba, ya haɗu da wasu mutane waɗanda suka taso masa don suna so su ga ko za su iya dakatar da shi daga wannan mummunan manufar tashi. Amma daga ƙarshe sai suka zama fursunonin yaƙin shi, ya kama su ya tafi da su har Makka. To ana ba da labarin cewa akwai ɗaya daga cikinsu, shi wanda aka kama ɗin, kamar sunan shi ko Zunafar, da ya ga an tinkaro Ka'aba sun baro a wannan gurin da suka tsaya shine Almagmas, an tinkaro ɗakin Allah. Malaman sira suka ce shine ya je kunnen giwan wannan Mahmud ɗin, ya taɓa kanshi, ya ce ya kai Mahmud, ka sani fa a inna kake ɗakin Allah ne mai alfarma mai albarka, ƙasar da kake ba ƙasar wasa ba ce, ƙasa ce ta aminci. Ko dai ka juya inna ka fito, ko kuma ka kwanta ka ƙi tafiya. Kawai sai giwan nan ya kwanta. Ma'ana giwa ya san me yasa aka halicce shi.
Ba halicce shi don a yaƙi da shi a hana bautar Allah ko kuma a dakatar da mutane daga bautar Allah ba, ko a yi wa Allah ta'addanci a cikin al'amuransa. Saboda haka ya ku ‘yan uwa, ni abin da nake so in dawo da mu shine kada ya zanto dabbobin da muke mu'amala da su su zanto su ne ashalun ƙiyadan lillahi jalla wa'ala. Ma'ana sun fi miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala sama da mu da Allah ya mana title na karamci, ya ce wa laqad karramna bani Adam, sama da mu da Allah ya mana karamci da ilimi, sama da mu da Allah ya mana karamci da hankali. Wanda a yau idan aka kalli mutum aka ce mai dabba, yana jin cewa zai iya tsayuwa da mutum a kotu don neman haƙƙinsa, kuma ya zanto wannan dabbar ta fi ka. Shi sa Allah ya ce wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal insi lahum qulub. Allah ya ce da yawa daga cikin wato jahannama mun halittar mata ma'abotanta da yawa daga cikin mutane da aljanu. Allah ya ce kar ka ɗauka wai a'a, lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata amma ba sa fahimtar me yasa Allah ya samar da su, menene za su yi su samu rabo a gurin Allah, ba sa fahimtar komai da wannan zuciyar tasu. Saboda haka inna Allah yake so su karkatar da zukatansu daban, inna su kuma su karkatar da zukatansu daban. Walahum a'yunun, suna da idanuwa, la yubsiruna biha, amma duk gaskiyar da za a karanto musu da aya alqur'anin da za a ja musu da hadisan da za a karanto musu na Annabi Muhammad, ba sa ganin shi, ba sa gani kwata-kwata. Walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha. Ga falafalan kunnuwa, Allah ya ce amma idan aka kiraye su zuwa shari'a, ku dawo ga hanyar tsira, Allah ya ce la yasma'una biha, ba sa ji da wannan kunnan. Sai Allah ya ce ula'ika kal an'am. Allah ya ce waɗannan ba su da bambanci da dabbobi. Sai Allah ya ce balhum adall, kai sun mafi dabbobi bata. Me yasa? Saboda dabbobi ba su taɓa bijirewa Allah a manufar da ta sa ya halicce su ba. Saboda haka ya ku bayin Allah, mu sani wannan duniyar da muka zo, samar da mu da Allah yayi yana da manufa. Kuma wallahi lahira ba wanda yake tsira a cikinta sai mutumin da ya je da aiki irin wanda ake zuwa lahira da shi. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kakka ɗauka kowanne irin karabitin aiki ka je da shi lahira zai zama presentable a gurin Allah, Allah zai kalle shi. Akwai mutumin da zai zo babu wani abu da Allah zai kalla nashi. Saboda haka ka nemi da me ake zuwa lahira, kuma menene in aka je lahira da shi zai amfani mutum a gaban Allah subhanahu wataala, sai zanto cewa zuwanka duniya ya amfane ka, ka ci ribar shi kuma ka samu babban rabo ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka da fatan Allah ya amfanar da mu da dukkan kalmomin da muka ji. Allah Ubangiji subhanahu wataala muke roƙa ya ƙara mana imani ya kuma ba mu ikon biyayya ga alƙur'aninsa da kuma sunnar annabinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To lallai a ƴan uwa, na san kowa yana sauraron irin rugugin lecture da muke sha. Wato cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ana ba mu wasu irin saƙonni waɗanda suke taɓa mana zuciya. To yanzu aka ce menene in an buga an kai ƙarshe ko? Yanzu mun zo kan Dr. Abdul Muttalib. Kamar yadda na wa ‘yan uwa bushara, bayan kasancewarsa ƙwararren malamin addini kuma masani ne na tattalin arziki matukan gaske wanda ƙasa gaba ɗaya na buƙatarsa, musamman mu mutanen arewacin Najeriya. To zan so ƙila koma kuna da irin wannan buƙatar. Malam ya ɗan taɓa mana ko da kalmomi biyu zuwa uku yadda za a yi mu rage wa kanmu talauci ko mu rage dogaro da gwamnati. Insha Allah. Falai tafaddal mashkura.
A zai kai. Yau ba ihu ba ne zan yi. Allah shirye ku.
In ta bi daga daga.
Kai. Jama'a fa lokacin sallah fa yayi. Kai, Allah shirye ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A Malamai sun muna nasiha kan abin da ya shafi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda maudu'i ne hassas jiddan. Muna zaune muna ta kallon wasu suna zagin su, suna cin mutuncin waɗannan sahabbai da ƙoƙarin da suka yi da ba da rayuwarsu da suka yi wajen ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya da dakon da a wasu suka kai ta zuwa ga ko'ina. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya rasu hijira na sallallahu alaihi shekara 728, yana cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi zama da sahabbai, yayi mu'amala, kyakkyawar mu'amala da su. Shine limamin su, su ne mamunsa, su ne sirkansa, ya aura daga gare su kuma ya aura musu. Ya aura daga Abubakar Aisha, ya aura daga Umar Hafsa, ya aura ma Aliyu Fatima, ya aura ma Usman Ummu Kulthum da kuma wa Ruqayya. Haka ya aura daga wasu wanda ba su ba. Sannan su ne sojojinsa a wajen yaƙi, kuma shi ne kwamandansu. Ya yi sayayya gare su, sun yi sayayya gare shi. Yanzu Malam Fadl ya kawo mana hadisi na ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗannan mutane suna da daraja da kima, suna da alkhairi wanda wajibi ne mu ga cewa za mu iya ba su kariya. Kaga wannan yan shi'an nan da gaske suke sai sun ƙoƙarin tafiyar da hasken sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bayan ƙasa, wanda kuma wajibi ne mu a kanmu. Kuna nan Abuja ake zuwa ana free Zakzaky, free Zakzaky. To an yi free, kuma ba daina tsiyar za su yi na taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Babu al'ummar da Allah ta'ala ya yabe su a Qur'ani kaf irin yadda ya yabi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai na cewa ka'idar rayuwa, in kana so na zan so ka, sai ka fara so na zan so ka. Ka'ida ta biyu, sai ka yarda da ni zan yarda da kai. Amma da ya zo kan haƙƙin sahabbai sai Allah ya juya abin, sai Allah ce yuhibbuhum wa yuhibbuna. Allah ne ke son su sannan suka so Allah. A hankalce irin naka cewa zaka ya kamata ka nuna ma Allah kana son sa sai ya so ka, amma Allah cewa yi yuhibbuhum wa yuhibbunahu, Allah ne ke son su, shi yasa suka so Allah. Sannan radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ne ya yarda da su farko sannan suka yarda da Allah subhanahu wataala. Banda su babu wanda zai shiga cikin wannan harakar, ku sani. Sannan babu al'ummar da Allah ta'ala ya jera musu yabo ɗaya bayan ɗaya har guda 11 a cikin aya ɗaya irin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da rantsuwarsa Allah ne ya wadatu da ya rantse maka, amma sai da ya rantse yace laqad radiyallahu, wallahi haqiqa Allah ya yarda, anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajar. Allah ya yarda da wannan sahabbai da suke maka mubaya'a a ƙarƙashin wannan bishiyar. Kaga ya rantse yayi taukidi. Yazo ya kawo wannan yabo gaba ɗaya a cikin aya guda ɗaya da mas'ala guda 11, yace Muhammadun Rasulullah. Malamai suka ce me yasa Allah ya fara da Muhammadun Rasulullah? Saboda sharɗi ne na imani. Duk wanda bai imani da manzan Allah ce a Muhammadu manzan Allah ba ne, kahiri ne. Ko uban wa ya haife shi, ko dan uwa ce kuwa, sai ka da Muhammadun Rasulullah mubtada wa khabar. Kaga ɗaya. Sai Allah ce wallazina ma'ahu, shine mahallin shahidin. Ba maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake so aka maka ba ana. A su waye aka kawo a gaba? Wallazina ma'ahu, sai aka kawo damir. Su waye tare da manzo Allah? Yan Zariya zazzaɓi ko kuma yan Abuja ko kuma sahabbai? Sahabbai sai aka faɗe su da sunan damirin su, domin ana so a wasa makwalwa, sai mumini ne zai gano wannan. Dan banza arne ba zai gane wannan. Wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne su waye? Sahabbai. Sai Allah ya ce ashudda'u 'alal kufari, ma tsanantawa ne ga kafiri. Ba mai tsananta ma kafiri sai mumini, ba mai sauƙaƙa ma kafiri sai kafiri. Amma kuma ruhama'u bainahum, a tsakaninsu sai Allah ta'ala ce masu tausayawa ne a tsakaninsu. Ba mai tausaya musulmi sai musulmi dan uwansa, ba mai tsananta mu musulmi kuma sai kafiri. Wannan sifofi guda biyu Ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Ba nan kadai Allah ya faɗe su ba, sai dai sake faɗin su a wani waje. Ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbun azillatan 'alal mu'minin a'izzatan 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Ba sa tsoron kowa a wajen kariyar manzon Allah sallallahu alaihi. Shine abin da Malam Nasir ya ɗauko mun ɓangare a cikin su. Wani ya ba da rayuwarsa kariyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gan su can ruhama'u bainahum, sai Allah ce tarahum ruk'an, za ga suna ruku'u. Arne na ruku'u sai wa warka'u ma'ar raki'ina, sujjadan, suna masu sujuda. Wanda za a kira kafare gobe alƙiyama ce ku yi sujada, la yastati'una, ba za su iya ba saboda ba aikin su ba ne. Amma Allah na siffanta maka sahabbai da aikin su da zai kai su aljanna. Tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Duk abin da suke nema na falala da yadda, ba sa neman ta kowa sai ta waye? Sai ta Allah. Kuma Allah bai tsaya nan ba, sai ce maka simahum fi wujuhihim min athari sujud. Kana ganin su ka gane wannan sahabbai ne. A fuskar su kana ganin sahabi, ka san sahabi. Simahum fi wujuhihim min athari sujud. Allah duk da ya gama wannan sai ce zalika masaluhum fit tawrati. Tun kafin su zo duniya sai da Allah ya bar labarin Yahudawa, aka ba su labarin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutanen banza Allah na bar labarin sifofin su na ƙwarai. Wa masaluhum fil injili, in ka koma wajen Kiristoci, misalin su kazar'in akhraja shata'ahu fa'adharahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu zarra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Duk ba kauye da ire-iren mu mun san wannan ayar me take nufi. Manomi ya je yayi shuka, in ta fito ta yi baki kirin, ta nuna cewa yabanya ta samu. A yi noman farko, a yi maimai, a yi furfuri, sannan a zuwa kuma a sake watsa kamfa, a sake watsa maka yuriya, sai ga shuka ta yi baki. Tana yin bakin nan, idan ka zo gona babu ciyawa ko ɗaya, sai dai ga kunnen masara na kaɗawa tana Makka Dubai, Makka Dubai, Makka Dubai. Daɗi zaka ji ko ba zaka ji daɗi ba? Masoyinka ya gani zai ji daɗi ko ba zai ji daɗi ba? Maƙiyinka kuma fa da ya zo haushi zai ji. To duk wanda kaga an faɗi sunan sahabi ji haushi, munafiki ne. Ko ɗan uban waye kuwa, munafiki ne. Wallahi ba rawani kake saba in ran about ce akan ka, wallahi in ana faɗin sahabi kana jin haushi, kai munafiki. To Yahudawa ma sun ji labarin su, Nasara ma sun ji labarin su. Akhraj shatahu fa'adharahu fastaghlaza fastawa ala suqi. Tsayuwar jijiya a ƙasa sai ka tumɓuko ta da ƙarfi, haka tsayuwar imanin sahabbai yake. Sai Allah ta'ala ce wa'ada Allahu alladhina amanu minhum wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya musu tanadin gafara da babban lada. Kai wa ya ce maka an maka tanadin gafarar lada? In ba ire-iren mu ba Zamfarawa da muke kusa da sahabbai, kai ka shiga ciki? Sai ka samu imani da tarbiyya. Kana shakka ne? Kana shakka ne?
Gabas take Zamfara.
Aw man shakka fi hafa huwa munafiqun khalisan. Dole ka so sahabbai, sannan zai zaka zauna lafiya. Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar zuwa cikin Bukhari, ya gaya mana suwaye sahabbansa. Wata rana ya sallar magariba, ya shiga gida, ko da ya fito sai ya zo sallar isha, sai ga duk sahabban ma na masallaci, duk ba su tafi ba, ba su watsi ba. Ya ce wa ba ku tafi ba? Suka ce muna nan. Me kuke jira? Suka ce sallah muke jira, sallah muke jira. Ba su da aiki sai sallah, sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle su, ya kalle su, sai daga kai ya kalli taurari a cikin duhun dare, sai ce annujumu amanatul lis-sama. Kun ga taurarin nan su ne amanar sama. Fa idza dhahabat ata sama'u matu'at, sama'a matu'at. In Allah ya tafiye da taurarin nan, to duk abin da Allah ya alƙawla cewa sama za ta kece, wallahi sai ta kece. Sai ce wa ana amanatul li ashabi, ni kuma aminci ne ga sahabbai. Annabi yana zama aminci ga wani munafiki? Rayuwar annabi ta tafiya ga waɗanda ba mutanen kirki ba. Sai ce fa iza zahabtu ata ashabi ma yu'adu. Da na tafi, to duk bala'i kuma zai iya zuwa ya same su, saboda ni ne garkuwar su. Sai ce wa ashabi amanatul li ummati, su ko sahabbaina Amana ce ga al'ummata. Fa idza dhahabu ata ashabi ummati ma yu'adu. Babu sahabi ko ɗaya bayan ƙasa, to duk rikita rikitar duniya da bala'i da tashin tashin da tashin hankali ta samu al'umman nan. Ka koma hadisin Bukhari, hadisin Imran ibn Husayn. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana yanda bala'in zai zo, har ma yake cewa ya'ti alan nasu zamanun, lokaci zai zo da za a yaƙi a tsakanin mutane. Fa yaquluna hal fikum man sahiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shin wai akwai sahabi a cikin ku? In suka ce na'am, sai su ce kai mana addu'a. Fa yuftahu lahum, dalilin sahabin Allah zai sa a samu nasara. Nabi sallallahu alaihi wasallam summa ya'ti ala nasu zamanun fa yaquluna hal fikum man sahiba ashab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shin cikin ku akwai tabi'i wanda ya ga sahabi? Kamar Katsinawa kaga tabi'ai ne sun ga mu ire-iren mu sahabbai nan duk za su iya shiga wannan. Dalilin samun tabi'i sai a samu nasarar yaƙin ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Har zai zo da wani zamani, sun mai ati ala nasu zamanin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani zamanin zai zo sai a ce cikin ku akwai wanda taba ganin wanda ya taba ganin wanda ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabi'i na biyu kenan. Kamar Zazzagawa in Allah ya sa suka samu wannan shigar, kaga burin ba Zazzage ya je Kano, burin ba Kane ya je Madina. Ai kiran Allah ne ma zuwa Kano, kiran Allah ne. In Allah bai kaddata ba, ba za ka iya zuwa Kano. To haka Allah subhanahu wataala ya sanya mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karbuwa ga sahabbansa, suna iya ba da rayuwarsu dan su kare shi. To kuma rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta tafiya a banza. Da haka ku tashi tsaye wajen wannan karatu da Malam Aliyu Ibrahim yake muku, wallahi ba ƙaramin alkhairi ba ne, wallahi ba ƙaramin dako ba ne. Ku karantar, ba wai kawai kai ka karanta, kai ka riƙe, wani ya riƙe Zubair bin Awwam shikenan. A je ka karantar da matarka, ka karantar da ƴan uwanka wannan sahabin, kai summary ɗinsa, ka yi posting a Facebook. Shine amfanin sayan data, shine amfanin sayan babbar waya. Ba wai ka dinga yin selfie kana matso baki wai kana kai kyau. Kawai ka nemi kuɗi alaji, baka da kuɗi aikin banza ne da kyawunka. Mala ya ce ai magana kan neman kuɗi. Shi neman kuɗi tashin hankali ne, babban ƙofa ce. Zan zo lokaci muku bayanin kan neman kuɗi, amma duk wanda yake Abuja, kakkai daga koma arewa baka da kuɗi. Ta ne muhimmancin neman kuɗi da kuma yadda ake alkinta su, kuma in ka samu ka riƙe da kyau. Samun kuɗi yanzu ba wahala gare shi ba, ba shi da wahala, ba shi da wata wahala. Marjin ɗin kuɗi shine da wahala, shine da wahala. Yes, sai da alama wanda baka san da ake samun kuɗi. Wallahi samun kuɗi ba shi da wani wahala wallahi. Eh, ban ji ba. Sai dare ke koma Misrot, bai bi hanyar da kuɗin suke bane. Ba labarin duniya tunda muna saka mai da alkhairi. Wallahi ba ƙaramin aiki ba ne ka samu kanka a cikin masu kira wajen ɗabbaka addinin Allah. Falala ce kuma Allah ya datar da kai, kai kuma ka dinga zuwa kana saurare. Dan wani yana can yana can yana labarin banza, shi ya tashi bai samu ko sisi ba, gashi yana jin yunwa, ga talauci yana damunsa, ga yarinya can a garin su ya baro an ce turo kuɗi, har yanzu ya kasa tura kuɗin. Babanta ya ce in ba za ka shirya ba shi auren da yarsa zai yi, kuma kana ka turancin banza da bi baka da ko sisi sai turanci. To ku nemi kuɗi. Waya kuka rena shi ne da yawa. Mutumin ya kamata mu haɗu. Ko rena shi da yawa Allah ya Allah muku albarka. Mu kuma bukatunmu da muke ta nema na nan duniya Allah ka cika musu, na lahiran ma Allah ka cika mana su. Alfadul Allah ka baka kuɗi ko da kwantena 7 ce ta dala. In ka tsaya nan ka tsaya nan ba wata matsala. Kai ba matsala, ba sai ka samu kuɗi ba kai malam. In ya samu dan uwa ne zai baka, amma ta hanya ta za su biyo. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ba haka rabi za a yi kenan.
Shi wancan kare mutu kawai.
Kana ta wannan kila na shi ka neman kuɗi. Ko Malam Abdurrahim ina jin ya san sana'a ta kai 10.
To, ‘yan uwa, mun saurari lakcoci wato shayyika, abinda ake ce wato bayan kasancewarsu lakcoci kuma masu sanya wato annashuwa, ko mun karu da ilimi ko mun samu annashuwa daga iyayenmu malamai. Za mu gan su matasa ne amma an gama digirori an kuma tara ilimi. Kuma babu ko shakka abinda zai ƙara wan mamaki, bayan Allah nan daga wurin taro suke na Supreme Council na Shari'a a Najeriya. Wuni guda ana wannan taro. To amma kamar yadda Malam ya ce, Na tasa su a gaba, Allah ya taimake mu suka zo nan don mu samu abin da za mu samu, kuma ina sa ran insha Allahu an samu. Kamar yadda malami mana alƙawari cewa in Allah da zai zo ya koya mana neman kuɗi, to babu ko shakka to hanyoyin samun kuɗi. In Allah ya yarda za mu tasa malam gaba, babu ko shakka dole a rayuwa sai da ɗan wani abu a hannu, musamman irin wannan zamanin wanda al'amura sun fara nisa, in ban ce sun yi nisa ba. To muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa waɗannan malamai da alkhairi. Shi kuma malam ba san abin da Kanawa suka yi mashi ba, tunda sun sha karatu Kanawa da kenan sai su yi abin nan a zage-zage su yi haƙuri. Yawwa, ɓangaren Zamfarawa da na ja an ce suna gabas wai, to da dai ina da ta'aliki. To amma tunda Zamfarawa sun bani ɗiya ban da bakin magana. Yawwa, to don haka nan muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa malamanmu da alkhairi. Babu ko shakka waɗannan fuskoki su halarci wannan majalisi ba ƙaramin alkhairi ba ne gare mu. Kowa da kuka gani a nan, magana ta saboda Allah, jari ne a cikin wannan al'umma. Kuma dama ce ka gan shi a nan kwana ɗaya. Insha Allah zan ci gaba da sanya idanu akan hanyoyin shigowa Abuja. Duk da Allah ya taimake ni na ga wani ya shigo a ciki, to zan yi a tara a tara in ga ya zo wannan majalisi domin mu karu da shi da izinin Allah. Insha Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwarku albarka. Allah ya ƙara muku albarka. Wannan karatu da kuka karantar da mu, Allah muke roƙo ya sanya wannan karatu ya zauna a cikin zuciyarmu. Allah ya ba mu ikon aiki da shi, ya kuma tsare mu daga kowace irin zamewa. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Wannan jaraba da muka samu, bayan an dage, an yi ƙoƙari, an yi Muslim Muslim, ƙarshe aka yi kaso ba mu. Da har yanzu muna nan muna bibiya. An yi Muslim Muslim, amma da aka tashi rabo, mu ne musulmin ba mu samu komi ba. Kai ka ce ba da mu ake ba. Al'amarin da bai yi kyau ba, amma muna roƙon Allah ta'ala ya sanya a sake duba shi. Allah ya ba da iko a duba lamarin a yi gyara, don babu ko shakka musulmi a wannan kaso da aka yi an ban mu a baya. Kuma alhamdulillah na ji daɗin kalaman da nake ji daga malamanmu, ya nuna cewa Muslim Muslim domin Allah suka yi, musamman malumanmu na sunna. Malami zai tashi yi bayani magana ta saboda Allah, ba a yi daidai ba kuma ba a yin daidai, to haka ake so. Idan an ga kuskure a tashi a ce wannan rabo ba a yi daidai ba. Waɗanda suka yi wahala su suka fi cancanta a ba su mukamai, ba wani ya hauro daga wani ƙetare ba ko ya tsallako daga ruwa a ɗauki gingime min mukami a bashi a ƙyale wanda ya wahala. Wannan musiba ce kuma ibtila'i ne. Muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mana, Allah ya sa a duba mu. Kuma mu da muka yi abin da Allah ya sa mu yi hankali a gaba, domin mai wayau ko mai hankali shine wanda ya wa'astu da waninsa. Mun dai ga abin da ya gudana. Allah ka zauna da ƙasar nan lafiya. Sannan yunƙuri da muke ta jin ana yi, wato yunƙuri ne mara daɗi, musamman a ce za a kwashe, ɗazu nike duba wannan labarin nima, bayan shi ɗan uwa Malam Hassan bayani, za a kwashe wani yanki na CBN a maida shi Lagos. Aƙalla ma'aikata 1,500. Bayan nan ne headquarter, kuma ba ko ina CBN na da branch, amma wannan wani al'amari ne ake so a yi wanda Allah ya sauwaƙe, abin bai daɗi ba, kuma wannan farawa aka yi, farawa aka yi, don akwai waɗanda ba su jin kunya, don wanda za su yi wannan abin in suna da kunya to sun san waɗannan mutanen su suka tsaya mana muka kai labari, don su ke haihuwa, su ke da 'ya'ya, su ke da jama'a. To amma wani baya jin kunya, wasu mutane ba kunya suke ji, abin da ya dame su kawai buƙatar gabansu. To duk irin wannan abubuwa suna cikin abin da ko addu'a muka tashi a majalisi mu sa sha addu'a, duk wanda yake da niyyar cutar mu kada Allah ya bashi nasara. Domin al'amarin sai an yi addu'a, mu tashi tsaye ko mu yi addu'a, in an yi abin magana mu yi magana. Wasu mutane ba sa so ana yin magana, alhali ita demokaradiyya gwargwadon surutun ka gwargwadon da za ka kasa da kai. Shi yasa 'yan kudu sun fi mu moran Najeriya, saboda surutu a jarida, saboda magana. Mu ko sai mu shiru mu ce ai wa man yatawakkal ala Allah. Wannan gaskiya ne, amma babu wanda zai dogara ga Allah ya zauna gidansa Allah ya kawo masa abinci. Allah zai masa haka? Sai ya fita kasuwa, sai ya fita gona, sai ya fita ofis, sai ya je kabu kabu, sai ya je sana'a. So da haka jama'a mu tashi tsaye mu yi addu'a kuma mu bibiyi haƙƙinmu.
Mu kasa, mu tsare, mu tabbatar an raba da mu, mun kwaso ka san mu, mun kawo gida. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Shugabanninmu muna roƙon Allah ta'ala ya ba su hikima da kuma zuciya mai adalci, su yi mana adalci. Mu kuma mabiya, Allah muke roƙo ya ba mu iko mu yi musu biyayya. Mahalarta karatu, mun san yau an ci lokaci ko? To muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya kai kowa gida lafiya. Saboda lokaci, insha Allah za mu tsaya a nan. Abin da zan rufe da shi, muna ƙara tunatar da ƴan uwa waɗancan bayan Allah inda ake ƙoƙarin tallafawa malamai don a karantar da su, ba sai ni dogon magana ba, ai an san wurin ko? To lallai bayani yana zuwa mun cewa asusun yana ɗan ƙasa, to sai a yi ƙoƙari ga mai abin nan ɗin can a ci gaba da wannan gudunmuwa, kada wannan karatun na bayan Allah nan ya tsaya. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha.